Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wutsiyar Raƙumi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel na marubuciya Bilkisu Ibrahim. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A natse ya riƙe ta, babu wani rawar jiki ko hanzari a tattare da shi. Duk mutsu-mutsun da take bai bar ta ba sai da ya yi son ransa. A yanda yake mata kawai zai tabbatar maka da akwai huce haushi. Ga shi ya danne hannayen duka da nasa, babu damar motsawa. Ƙololuwar takaici Ummu Kulsum ta gama kaiwa. Tsawon mintuna 3 suna a haka, sannan ya janye bakinsa yana sauke tagwayen ajiyar zuciya. Idanunsa da launinsu ya canza ya ɗago ya zuba mata su. Sai ta ga sun kuma girma da kwarjini. Sam ba za ta jure kallon cikinsu ba, ta kau da fuskarta gefe tana ƙunƙunin Allah zai saka mata da ƙoƙarin haɗiye hawayenta. Duk da sarai ya ji ta, sai ya basar. Ba tare da ya ɗaga ta ba ya saka mata kiss ɗin a hannunta na dama. Yana matso da fuskarsa dab da tata sosai tamkar zai kuma haɗe bakinsu. Duk yadda ta so kau da kanta ya ƙi ba ta dama. Magana ƙasa-ƙasa tamkar mai raɗa ko mai gulma. Yana gudun a ji sa, ya ce ko za ki sake gwada ihu? Kamar za ta share shi sai ta kasa ta dalla masa harara. Tana sake kumbura fuska da turo baki. Idan ma kin kira mutane ke ce da kunya matar Usman. Ya yi maganar da janye jikinsa daga nata gaba ɗaya. Ajiyar zuciya Ummu Kulsum ta sauke saboda jin ta sakayau. A ranta sai mita take a kan uban nauyinsa. Yana jin ƙunƙunin da take yi amma sai bai tanka ba. Har tuntuɓe take da ƙafarsa wajen yunƙurin tashi ta gudu. Ya bi ta da kallo ƙasa-ƙasa, dariya na cin ransa. Amma sai ya haɗiye kayansa ya miƙe tsaye kamar zai kama ta. Sai ya waske yana gyara babbar rigarsa. Tuni Ummu Kulsum kam ta je ga ƙofar bathroom don ta zata kama ta zai yi. Ganin za ta shige ya ce, Hajiya ba ni key, kar a ga na daɗe a zata wani abun nake yi. Harara ta zuba masa ta shige bayi. Murmushi yana kai hannu ya shafi girarsa. Dama don ta harare san ya faɗa. Harara na mata kyau, don tana sake fito da manyan idanunta ne. Har wani ƙyalli ruwa za ka ga suke yi, shi kuma hakan na matuƙar tasiri a gare shi. Gaban mirror ɗinsu ya nufa, ya ɗauki tissue ɗin da ke wajen tare da pen, ya rubutu kaɗan daga ƙarshen da aka warwara. Ya maida ya ajiye sannan ya koma saman gadon ya ɗauki keys ya fice. Ya fito falon Attahir wani kafe sa da kallon tuhuma ya yi, sarai ya fahimce sa. Don haka sai ya kuma haɗe fuska. Ya basar yana watsa masa harara, zama ya yi suka gaisa da Ummi. Ta yi masa Allah ya sanya alkhairi, a saman leɓɓa ya iya amsawa saboda jin nauyinta. Kafin ya miƙe suka fice shi da Attahir ɗin da dama zaman jiransa yake yi. Gwaggo Hinde da Hajiya Yaya sai tsokanarsa suke yi. Sai Attahir ne ke kare sa amma shi ya gaza cewa komai. Suna fitowa Attahir ya tsaya cak yana masa kallon sama da ƙasa. Ajuwa, wai me ka aikata? Kayanka suka yi wannan squeezing ɗin haka, kamar wanda ya yi dambe. Hararsa yana ɗauke kai tare da ci gaba da tafiya yana faɗin shaƙe ni na faɗa maka. In ma damben na yi meye naka a ciki? Sosai Attahir ya tuntsire da dariya. Yanzu kam ka samu bakin min rashin kunya. Na kai ka inda aka ƙaro maka ƙarfi don rainin wayo na san maganin ka ai wallahi sai next year za ta tare. Juyowa ya kalle sa kamar zai yi magana sai kuma ya shiru ya ci gaba da tafiya zuwa falon baƙi inda ya tabbatar su Abba na can. Attahir ya bi sa da kallo zuciyarsa fes. Ajuwansa kenan mai abin haushi da ban mamaki. Duk wanda ya masa farin sani ya san yau yana cikin farin ciki. A kan leɓɓansa ya furta Allah ya ba ku zaman lafiya. Duk da ta ji ya fita kasa fitowa ta yi daga toilet don gani take kamar kowa ya san me ya faru. Ta cije baki wani haushi na kuma mamaye ranta. Hannunta ta kai saman leɓɓanta da suka jiƙa aniyarsu ta yi kwaɓa. Ta yi ƙwafa tana faɗin ƙazantar banza. Jin an kuma buɗe ƙofar sai da gabanta ya ɗan faɗi, ita duk zatonta shi ne ya dawo. Ta kuma ƙanƙame jikinta tana mannewa da ƙofar. Bili da ta shigo idonta ya sauka kan gadonsu. Haɓa ta riƙe tana danne dariyar da ke neman taso mata. Ta hau waige-waigen inda za ta hango Ummu. Ganin babu alamar ta a ɗakin sai ta shiga ƙwala mata kira. Ummu da ke bayi ta sauke ajiyar zuciya tana buɗe idanunta da dafe ƙirji. Jin muryar Bili. Ƙofar ta buɗe ta fito tana wani cin magani da kumbura baki don kar ma Bili ta zo mata da ƙananun magana. Bili da ke kallonta ta kwashe da dariya, amarsu ta yaya Aman.
Me aka ci aka rage a ɗakin ne na ga gadonmu duk a yamutse? Kunya ta kama Ummu Kulsum tamkar ta nutse, amma sai ta dake tana hararar Bili. Yo meye na hararata? Gadon nan dai da gani ya. Rankwashi mai azabar zafi Ummu ta ba ma Bili a kai. Ta dafe wajen tana faɗin, muguwa, kashe ni za ki yi? Sosai Ummu Kulsum ta sa dariya tana ƙarasawa gaban miro. Tishu ta ɗauka da niyyar goge fuskarta da ta jiƙa kwalli ya ɗan kwaranyo, sai ta ci karo da rubutu. Har za ta share a tunaninta shirmen Bili ne. Sai dai ta tsaya karantawa. Duk wayon amarya wata ran ƙirjin ango za ta kwana. Amma fa kina ruwa baby, idan kika fito za a ji ƙamshin turarena a jikinki. Idan kika canza kaya kuma kowa zai tabbatar ango ya. Da sauri ta yage tana dunƙulewa da ƙunƙuni don kar Bili ta gani. Sai dai bata san tana a bayanta ba, tare ma suka karanta. Duk yadda Bili ta so danne dariyarta ta kasa hakan, dole ta bar ta ta fito. Ta faɗa saman gadonsu tana yi iya iyawarta. Ummu ta kuma kumbura da haushi. Wani haushin Aman na kuma ratsa ta, wallahi mutumin nan ya iya mugunta. Ɗan rainin wayo kawai. Sai ya nemo mai kwana a ƙirjin nasa. Amma fa kina ruwa baby, ha. Yaya Aman ɗinmu na mutunci, ashe haka kake? Din ɗin dunkum ɗin nan ba na banza ba ne. Ango ya yi me? Ƙarasa min na ji don Allah ta wajena. Bili ta katse mata tunani da shaƙiyancinta. Allah ya isa to, Ummu ta faɗa tana hararar Bili ta koma ta sake shigewa bayi. Ba don ta san abin da za ta yi ba. Sai sam ba ta son Bili ta ga hawayen da suka cika mata idanu. Saboda tsabar jan magana irin na Bili sai ta bi ta jikin ƙofar bayin. Bestie, kar dai wankan manya za ki yi. Murɗe ƙofar Ummu Kulsum ta yi da nufin fitowa, Bili ta kwasa da gudu ta fice daga ɗakin tana dariya. Ita ma kwafa ta yi ta maida ƙofar ta rufe. Sosai su Abba suka tasa Aman da faɗa da nasiha akan a kiyaye gaba. Ba don mahaifin Ummu Kulsum ba, da iyayen Mamsi da su Hajiya da Attahir ne duk ya kama ƙafa da su. Da Dad bai sauko ba har ya amince da sake ɗaurin auren nasa a karo na biyu. Da ya amince ɗin ma ca ya yi sai dai a haɗe sa da na su Bili ne, amma sai Baba ya ce a'a, a ɗaura kawai. Ko don hankalin Aman ɗin ya kwanta waje ɗaya. Ya kai maƙurar da ya kamata a tausaya masa ko don mugun ciwon da ke tare da shi. Suna gudun ya ci gaba da takura kansa a zo zuciyarsa ta buga a banza. Bayan suna da damar share masa hawayensa. Kuskure ne dai an riga da an yi sa, sai kuma a tari gaba. Ga Attahir da ke ta masa fadanci. Duk da haka kuma sai da Dad ya kira Ummu Kulsum ya tuntuɓe ta akan in har ba ta son Aman ta sanar masa, shi ba zai amince a yi mata auren dole ba. Kunya ce duk ta ishi Ummu Kulsum. Ina ta ga bakin buɗewa ta ce ma Dad ba ta son jininsa. Cikin in'ina ta ce, "Dad, na amince." Ta yi saurin yanke wayar. Farin cikin da Dad ya shiga a ranar bai misaltu ba, don haka ya amince akan a ɗaura. Dama kullum fatansa da addu'arsa kenan. Sai dai baya son shiga haƙƙin Ummu Kulsum ne kawai. To shi ne fa aka ɗaura auren a yau kamar yadda Hajiya Yaya ta ba da umarni. Shi kuma Dad ya roƙe ta akan a bar Ummu kar ta tare sai lokacin bikin su Bilu da bai gaza wata ɗaya ya rage ba, zuwa sannan ta kammala karatunta, don ba za a shiga haƙƙinta ba ita ma. Ko ma dai yaya ne, shi dai Aman ya ji daɗi, sai ya ji baban Ummu Kulsum ya kuma daraja da ƙima a idonsa, shi da Hajiya Yaya. Duk abin da ya aikata ma 'yarsu sai ba su duba ba, suka kalli halaccin mahaifinsa. Sosai ya yi musu godiya tare da ƙara roƙon Dad ya yafe masa da alƙawarin insha Allahu ba zai sake wannan gangancin ba. Wannan ma ƙaddara ce. A take Dad ya ce ya yafe masa, shi dama bai riƙe sa ba. Komai yana masa ne don ya magantu. Tashi ya yi ya rungume Dad yana sake jero godiya, Attahir sai dariya yake ƙasa-ƙasa don kar su Abba su ji a ci ƙaniyarsa. An ja musu doguwar addu'ar zaman lafiya kafin kowa ya kama gabansa. Tun da Amir da Bassam suka dawo suka sanar ma Mamsi abin da ke faruwa, sai ta hau kukan daɗi tana sanya ma Ummu Kulsum albarka. Gaba ɗaya ta ƙagara ta ya shigo gidan ta gansa, don ji take tamkar an maida mata shi sabon mutum yau. Babu ɓata lokaci ta shiga buga waya tana sanar ma 'yan uwa da abokan arziki abin farin cikin da ya same ta. Su Baba Halima da sai yanzu suka san me ke faruwa daɗi duk ya kama su. Jude sai son ganin Ummu Kulsum yake yi, don tuno ta yake son yi ran da Aman ya ji mata ciwon nan a ƙafa. Amma sam zuciyarsa ta ƙi yarda ita ce. Cikin mintuna ƙalilan gidan ya fara amsa 'yar taya murna na kusa yayin da su Jude ke ta ƙoƙarin haɗa abinci mai sauƙi. Sai da aka idar da sallar la'asar Dad da Aman suka shigo gidan. Kai tsaye sashin Mamsi ya nufa, kamar yadda Dad ya.
Yana shigowa Umayya da Anisa da Buhayya suka zo suka rungume sa. Duk da kowa zuciyarsa a tsorace take da hakan. A mamakin su sai suka ga bai gwale su ba. Momsi ta zo duk ta tare su ta rungume yaron ta gefe. Tattausan murmushi ya saki wanda mutane da yawa da ba su san yana yi ba suka shagala da kallonsa. Dad ma da ya shigo kallon sa ya yi murmushi yana yunƙurin hayewa sama. Momsi ta saki Aman ta nufi mijinta da hanzari ta rungume sa, hawayen daɗi na sulalo mata a kumatu. Sam ta manta da wasu ‘'ya'yanta da maƙwabta, burinta ta nuna masa jin daɗinta. Ko zai sauko ita ma ya bar fushin da ita haka nan. Dan tunda ta dawo gidan baya kula ta, ko magana ta yi masa daga sallama baya sake amsawa. Hannayensa ya saka ya zagaye ta da su, shi ma yana jin farin cikin gane kuskurenta da ta yi da wuri tare da jin ƙaunarta. ‘Yar ɓoye fuska aka shiga yi a wajen su Umayya. Aman ma ya sunkuyar da kai ya ci gaba da murmushinsa, har ga Allah abin ya ba shi kunya. Sai da ya tabbatar sun saki juna har ma sun haye sama. Sannan ya ɗago kansa tare da juyawa zai fita sashinsa. Wanka yake amma gaba ɗaya zuciyarsa na ga Ummu Kulsum. Abin da ya faru a tsakaninsu kawai yake hasasowa. Ya kai hannu saman leɓɓansa ya furta ya shafa su, a hankali ya furta jan aji, nutsuwa, cikar haiba, kamala. Sai kuma ya ɗan murmushi ba tare da ya ƙarasa ba. Ya haɗiye sauran a ransa yana ɗauraye jikinsa. Ko da ya fito sai bai zauna ba saboda jiyo maganar Mamsi a falonsa. Wando tirikwata ya saka da riga mara hannu, ya ɗan fesa turare, ya fito hannunsa riƙe da wayoyinsa. Zama ya kusa da Mamsi da tun da ya fito take kallonsa. Bakinta washe da murmushi na tsantsar farin ciki. Babana, congrats fa. Allah ya sanya alkhairi ya ba ku zaman lafiya na har abada. Allah ya kawo min jikokina a nan kusa. Amin ya faɗa a kan leɓɓa ba tare da ya yarda sun haɗa ido da Mamsi ba. Madaidaicin tare da ta shigo da shi ta ɗago ta sa a cinyarta. Kallon ta yayi da mamaki, Mamsi wannan fa? Kai za ka ci fodiyo. Na kula duk yau baka saka ma cikinka abincin kirki ba, ko ma na ce tunda matsalolin nan suka shigo kai ma abinci yajin aiki, don haka ɗura zan maka. Ɗura fa Mamsi? Ya yi magana da ‘yar shagwaɓa ta ce ƙwarai kuwa, yanzun nan ma bara ka gani. Duk yanda ya so zamewa a kan ya ƙoshi ba ta bar shi ba, a baki ta dinga ba shi abincin. Saboda tsabar son kar ya ci sai ya ringa mata shagwaɓa wai akwai yaji, shi fa ƙirjinsa zafi. Ungo sha ruwa, in dai yaji ne zai kwanta. Daidai iya langwaɓewarsa sai ka ci, so nake kafin wata ɗayan nan da ɗiyata za ta tare ƙibar ka ta dawo. Ina daɗi a kai mata ango ramamme. Momsi, ya kira sunanta a matuƙar sanyaye. I, kira ni da kyau, ai gaskiya na faɗa. Dad ɗinku ma ca yayi na zo na saka ka gaba ka ci abinci. Zai yi magana Anisa ta shigo ita da Anty Ummi. Haɗiye kayansa ya yi yana mai da fuskarsa babu wasa, dama ba wani uban sakewa ya yi mata ba. Zama suka suna kallon ikon Allah ana ba ma Yaya Aman abinci a baki. Lafiya kuka sa min ido? Ya magana ƙasa-ƙasa saboda Anty Ummi. Dariya Mamsi da Anty Ummi suka yi, Anisa kan ɓoye ta da ta yi don kar a samu matsala. Anty Ummi ce ta ce kai da wane idon ka kalle mu ka san muna kallon ka? Dama ca za mu yi mun wuce gidan Abba mu gaishe da ƙanwar tawa. Sosai ya haɗe fuska don a zatonsa wani abu ne daban zai kai su. Mamsi ce ta fahimci ma'anar ɗaure fuskar tasu, don haka ta yi saurin cewa ka ga, kar ka kawo komai a ranka Fodiyo. Abin da ta faɗa shi ne gaskiyar magana. Bai ce komai ba, amma dai alamu sun nuna ya gamsu. Godiya suka yi masa suka fice. Aunties, ga dama ta samu, wannan bikin da za a yi na yayan Minal ya kamata ku san yadda kuka yi kuka ƙulla alaƙa da ita. A wannan ranar ni ma zan yi duk abin da ya dace numbers namu su kasance a wayar shashashan naku. Zulfa ta faɗa tana wani far da idanu. Rangwashi Suhailat ta bata, Allah zan ɓata miki rai idan baki nutsu ba. Ki mana bayani yadda za mu gane. Kai anty, wallahi da zafi, menene abin rashin fahimta a nan? Komai fa a buɗe yake. Aunties L&F, don Allah ba ku gane ba kuma? Fanna ta ce ni dai na fahimce ki sosai Zulfa, samun lambarsa a gare mu da kuma saka tamu a tashi shine mataki na biyu da zai ci gaba da girmama saɓani tsakaninsa da ita. Amma sai dai fa zan sayi wani layin daban ne ni kam, ko ma na ce kowannenmu ya tanadi sabon layi saboda wannan aikin. Muna gamawa mu gimtse su kawai. Shawararku ta yi 100%, sai dai ta yaya za mu samu zuwa bikin? Cewar Lubna. Zulfa ta yi saurin faɗin ta hanyar Anty Suhailat mana, tunda na san za a gayyaci Daddy don abokinsa ne babanta. Kai amma na ji daɗin harkar nan gaskiya, sai mu ba da himma da shiri na musamman. Sosai su Minal ke shirin bikin ɗan gata, abin ba a cewa komai.
Sam babu mai saka Basiru a sabgar, idan kin ga an neme sa wani abu za a sayo sai a bashi mota ya je ya sayo, musamman baban Minal. Motsi kaɗan sai ya ce a bawa Basiru ya sayo masa kaza. Tun Basiru na ɗaukar hakan girmamawa har ya fahimci ƙasƙantar da shi kawai ake yi. Duk ma'aikatan gidan a ce an rasa ɗan aike sai shi, wannan abin ya masa matuƙar ciwo. A haka aka fara gudanar da event, da yake na gidan mata aka fara sai bai halarci ko ɗaya ba. Minal ma ta masa wahalar gani. Tsakaninsa da ita sai dai ta kira ta masa gargaɗi akan ya kula da kansa. Wallahi kar ta gan shi da wata, in kuwa hakan ta kasance wallahi duk abin da ya bi baya shi ne ya ja. Cikin haushi da hasala ya gintse wayar don kiran ma da ta yi masa yanzun kenan. A fili ya ce wallahi zan koya miki hankali ne. Bar ganin ina son ki. Oho, ba ta san yanayi ba ma ita. Dan daga can ta ɗauka ma ita ce ta fara gintse wayar ba shi ba. A ranar Juma'a su Suhailat suka iso gidan gwamnatin Katsina ita da dadinta da su Lubna. Kasancewar abota ce tun ta sakandare a tsakanin daɗin Suhailat da Abban Mina. Sai ya murna sosai da ganinsa har da iyalansa. Da kansa ya kira Minal a waya ya haɗa ta da su Suhailat a zuwan ga ƙawaye, don ba za su wuce sa'anni ba. Ganin su ma fa manyan yara ne sai Minal ta amshe su hannu biyu-biyu, dama ita Allah bai yi ta mai yawan tara ƙawaye ba sam. Duk wani motsin Minal a kan idonsa Suhailat yake gudana. Suna ta baza ido su ga Basir yana fantamawa sai suka ga bulum, ko ma ƙyallinsa ba sa gani a cikin hidimar bikin. Sai dai cikin sauƙi suka ɗauki lambarsa da Minal ce kawai ta santa, saboda kuma ta yi saurin kama shi idan har yana cin amanarta. Ya sa ta ba shi layin tare da shimfiɗa masa dokoki tun da suka dawo. Bai Musa mata ba a lokacin, ya ce ya ji ya kuma gani. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.